Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu fi masharikil ardi wa magharibiha, muna gode wa Allah da ya sake sada mu ta wannan dandali na guzurin wato mahajjaci, wanda muke tattaunawa dangane da wannan ibada mai girman gaske, musamman bisa la'akari da ita ce a gabanmu a yanzu. Ibada ce wacce take mai asali, wacce take hada kan duniyar musulmi kaf a waje guda, a kuma ƙara tabbatar da 'yan uwantaka da kuma danƙon zumunci na wannan al'umma. Kamar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, wato aikin haji yana wakana ne a waɗansu sanannun watanni, a Zulqa'da, Zulhijja da wani yanki na Shawwal ma waɗanda suka fara tafiya da wuri. Amma dai waɗannan su ne watannin aikin haji, kuma ɗungurungun ɗin aikin haji kacokan wato yana cikin watan Zulhijja kamar da aka sani. A shirinmu da ya gabata muna bayani akan falala da roma aikin haji. Mun kawo wato hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Na ji hadisi Abdullahi bin Mas'ud cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani aiki ne ya fi lada da romo a wajen Allah subhanahu wata'ala. Ya ce imanun billahi wa rasulihi, sannan ya ce wa jihadun fi sabilihi, sannan ya ce wa hajjun mabrur alladhi laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Imani da Allah, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan jihadi domin daga kalmar Allah. Jihadi wato da yawan mutane musamman matasa 'yan gabadai gabadai sun jahilci kalmar jihadi, ko kuwa da gangan da ganganci maƙiya addini da kuma 'yan tamore ɗin addini sai suka karkata ma'anar jihadi, suka yi wa matasa ingiza mai kan turuwa, suka jefa su a cikin almustanqa, wato wani irin gwalalo mai wuyar fita, gaba su yaki baya da Musa, inda aka nuna musu jihadi shine a kashe wani jinsi na mutane, ko kuwa aka nuna musu duk wanda baya kan irin tunaninsu da fahimtarsu ta addini to kawai ya zamto halalu dami wal mal, halal ne a zub da jininsa ko wato a ci dukiyarsa, wal iyadu billah. Wanda ko su waɗanda ba musulmi ba da musulunci ya ce a yaƙe su tun farko, ba fa haka sakaka addini ya ce a yaƙe su. Duk sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tura rundunar yaƙi wanda ba shine kwamanda ba, sai ya ja kunnen kwamanda: amuruka wa man ma'aka bi taqwallah, ughzu bismillah, qatilu man kafara billah, wala taqtulu shaykhan wala walidan wala imra'atan wala rahiban fi sawma'ati. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni mai ƙarfi cewa ku yi yaƙi domin Allah, kuma ku yi yaƙi da sunan Allah. Wanda yaƙi domin Allah ya fidda yaƙi don ƙabilanci, yaƙi don siyasanci, yaƙi don wato wani nau'i na son zuciya da kan sa a zo a gwabza, ta yadda za a kai ga alƙatil wal maqtulu fin nar. Kuma yaƙi dan Allah wato yana wajabta sai an je an yi wa mutane wa'azi, an yi musu da'awa. Kai, addinin da kuke kai ba na gaskiya ba ne. Yanzu Allah ya turo addinin gaskiya tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An shafe wancan, amma suna kan wani addini. In ko ba sa kan wani addini, to shikenan ku zo ga sabon addini.
A musu wa'azi, a bayyana musu gaskiya. Idan sun ƙi, shikenan sai a nemi a zauna da su ƙarƙashin yarjejeniya. Yanzu za ku zauna ƙarƙashin musulunci, za ku biya haraji, za ku biya kaza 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 ga wato daular musulunci. Idan sun yadda, shikenan zaman lafiya, suna kan addinin su, lakum dinukum waliya din, hatta yu'tul jizyata an yadin. Amma idan suka ƙi musulunta, suka ƙi su ba da haɗin kai, suka ƙi su biya gwamnatin musulunci haraji, suka ƙi zaman lafiya, to waɗannan su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yaƙe su. Kuma su ɗin ma da sharaɗi. Na farko, sai musulmi sun tabbatar da cewa suna da jagoranci wanda in ya ce su yi nan za su yi nan, in ya ce su yi nan za su yi nan. Ba a jihadi kara zube ta ci barkatai, dole sai da tsayayyen shugabanci, sannan kuma sai da shiri da tanadi. Shekara 13 da zuwan musulunci annabi a Makka, ba irin gashin kumar da ba a yi masa ba, amma duk yadda sahabbai suka nemi a gwabza, annabi yaki, don Allah bai ba shi izini. Sai da aka dawo Madina aka yi shekara 2, sannan Allah ya ba da izinin duk wanda ya taka musulmi su taka shi, duk wanda ya ce musu kule su ce masu cas. Don haka ashe kaga jihadi yana da matakai, yana da sharuɗa, yana da ƙa'idoji kafin a yi shi. Sannan a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce musu, wato bayan ya ce musu ku yi yaƙi don Allah, ku yaƙi wanda ya kafircewa Allah, sannan zai ce ba wai yanzu in ka duba za ka ga ƙabilanci ne yake sa a yaƙi, ko bambancin siyasa, wannan ba ɗan jam'iyyar mu ba ne, ko wannan ba ɗan siyasar mu ba ne, shirme kawai. Sunan jam'iyyun nan yaushe aka yi su? In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Wanda ya jahilci siyasa shine wanda yake hayaniya saboda bambancin jam'iyyar siyasa. Ita siyasa aƙida ce, manhaji ne, tsari ne. Kowane suna aka raɗa mata. Ba shi yasa za ka ga waɗanda suke jam'iyyar KKK jiya ko suke jam'iyyar QQQ jiya, yau da suka ga babu abin nan sun dawo jam'iyyar YYY ba misali, ko XXX XXX misali. To saboda haka dai, wato in ka fahimci addinin da kyau, bai kamata ka tsaya kai hayaniya akan tawafihul umur hatta kai ga zub da jini ko halatta haram. Wannan ba ƙaramin sharri ba ne. Wallahi mutum yana da sauƙin lamari, zai sadu da Allah da sauƙi matuƙar ya mutu musulmi, bai je da jinin musulmi a wuyansa ba. Amma duk wanda ya kashe musulmi da gangan da ganganci, wannan al'amarinsa wato yana da girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da cewa Allah zai iya yafe masa in ya ga dama, tsakanin bawa da Allah ba a shiga. To amma wanda ya kashe musulmi, kai ko ba musulmi ka kashe ba, ka kashe rai, ba wai ran mutum ba ko na dabba, haka siɗiɗi haka saɗaɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya banka wata a wuta saboda ta kulle mage, ba abinci ba kiwo, har ta mutu. Wata kuma Allah ya sanya ta aljanna duk da karuwa ce, saboda ta ji tausayin kare. Kare, kaga kare, karuwa. Duk wannan keke ɗin ai duk ba masu abin nan ba ne. Karuwa ta tausaya wa kare, ta ba shi ruwa ya sha, fa shakara Allahu laha wa ghafara laha. Allah ya gode wa abin da ta yi na tausayin halittar Allah, halittar ma can banzar bazara. Amma wannan kyanwa da aka ce innaha mina tawafina wa tawafat, tana daga cikin masu kai kawo a kanku, amma aka damfara ta wuta. To wannan akan dabba, nuna rashin imani akan dabba kadai zai sa Ubangiji ya ɗanɗana wa mutum azaba. Don Allah ina wanda zai je ya kama mutum ɗan uwansa musulmi, ya yanka shi ko ya farɗe cikinsa ko ya masa gunduwa gunduwa ko abin da ya kama da haka, kuma ya zaton cewar shi zai kai labari. Allah subhanahu wa ta'ala shirya mu. Don haka annabi yakan gaya wa masu yaƙin musulunci cewa in kun fita yaƙi, ku yi yaƙi domin Allah, ku yaƙi wanda ya kafircewa Allah. Sannan kul kada ku kashe yaro ƙarami, kar ku kashe tsoho, kar ku kashe mace, kar ku auka wa fasto wanda yake ibada a coci, ba ruwanku da shi. Sai fa idan waɗannan sun ɗau makami sun yaƙe ku, to babu laifi kuma ku yaƙe su don kare kanku. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Amma in ba haka ba, musulunci bai zo don ya zub da jini ya karkashe mutane, ba gaskiya ba ne. Musulunci ya zo don ya ceci mutane, ya fidda su daga ƙangi na zalunci, daga duhu na tsari na zalunci. Shi yasa in ka dubi tarihin duniya kaf, a yaƙe-yaƙen da duniya ta yi, za ka ga yaƙuƙukan da suka fi ɓarna da zub da jinin mutane, wallahi kaf ba yaƙin da musulmi ya jagoranta. Tun daga yaƙin duniya na ɗaya da ake hasashen an kashe mutum wajen sama da miliyan 2, har ya zuwa yaƙin duniya na biyu da ya abubuwa ga su nan, za ga duk ba musulmi ba ne. Yaƙin Hitler, yaƙin wane ne, yaƙin waye, duk musulmi ba ɗan ta'adda ba ne in dai musuluncin yake irin na manzon Allah. Musulmi ba su yaƙi ba sai da aka kai su bango, aka kore su daga gidansu, aka ƙwace dukiyarsu, aka tsiyata su, aka karkashe su. Dole dole ta sa musulmi suka fita suka bar gari, garinsu, mahaifarsu, suna ji suna gani, aka hana su walwala, aka hana su 'yancin addini, aka dinga musu gashin kuma, ana bankare su a yi bandasu, a ƙwace dukiyoyinsu. Suka fita suka bar garin, suka tafi can wata uwa duniya ko sa samu sa'ida. Can ɗin ma saboda zaluncin kafirci aka bi su har can ɗin, cewa ba a yadda a can ɗin ma su yi ba. Ko kai ne idan tura ta kai bango, kayi kayi kayi, ba abin da za ka yi illa wato kai ribas. Wai ko akuya ce kana binta tana baya da baya, tana idan ta ji bango ya mata birki, ƙarshe kaga kukan kura za ta yi ta danno domin ta ƙwaci kanta. Don haka wannan yana nuna mana mu fahimci ma'anar jihadi da kyau, ba yadda gama gari da kuma samari 'yan zafin kai suke fahimtar ma'anar jihadi ba. La wallah, jihadi yana da dawabit, yana da shurut, yana da quyud, yana da ƙa'idoji da ya wajaba wato su tabbata kafin a kai ga yinsa. Muna fata Allah ya ba mu fahimta mai kyau, Allah kuma ya yi riko da hannayenmu. Abinda muka yi daidai Allah shi ba mu lada. Za mu ɗan sarara. Wa billahi tawfiq.